Assalamu alaikum masu sauraron, barkamu da wannan ranar ta yau Lahadi 26 ga watan Maris shekara ta 2023.
Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Akai Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan ga labaran duniya. Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya tattauna ta wayar tarho da takwaransa na Turkiya Recep Tayyip Erdogan kan tsawaita yarjejeniyar fitar da hatsi ta tekun Bahar al-Aswad, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito. Ukraine bata samu ta yin shiga tsakani na zaman lafiya daga China ba ko ta yin ganawa da shugaban China Xi Jinping, kamar yadda shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya shaida wa jaridar The Japan News. Kamfanin dillancin labarai na AP ya rawaito cewa shugaban kamfanin Wagner Group Yevgeny Prigozhin ya ce an yi wa sama da tsaffin masu aikata laifuka 5,000 afuwa bayan da suka mutunta kwangilolin da suka kulla na yin yaƙi a rukunin sojojin hayar Rasha domin yaƙar Ukraine. Babban kwamandan rundunar sojojin Ukraine ya faɗa jiya Asabar cewa dakarun sa sun fatattaki sojojin Rasha a cikin tsaka mai wuya inda suke fafatawa a garin Bakhmut. Masu fafutuka na ɓangaren 'yan adawa a Siriya sun ce mayaƙan da ke samun goyon bayan Iran na cikin shirin kota kwana a gabashin Siriya, kwana guda bayan da sojojin Amurka suka kaddamar da hare-hare ta sama kan wasu wurare a ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Har-haren ta sama na zuwa ne bayan da aka zargi wani jirgi mara matuƙi ƙira Iran da kashe wani ma'aikacin kwantiragi na Amurka da raunata wasu Amurkawa shida a ranar Alhamis da ta wuce. An samu lafawan lamarin jiya Asabar bayan kwana guda da aka harba rokoki kan sansanonin sojin Amurka da ke gabashin Siriya. Rikicin ya zo ne bayan harin da jiragen yaƙin Amurka suka kai kan yankuna uku daban-daban a lardin Deir al-Zur da ke gabashin Siriya, wanda ke kan iyaka da Iraki, ji masu fafutuka na ɓangaren 'yan adawa. Harin da martanin da Amurka ta mayar na barazanar zafafa ƙoƙarin da ake yi na 'yan kwanakin nan na sassauta tashin hankali a faɗin yankin Gabas ta Tsakiya. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. An gano gawarwakin mutane biyu a ranar Juma'a da ta gabata a cikin wani jirgin ƙasar na dakon kaya a jihar Texas da ke Amurka, bayan da wani ya buga waya ga jami'an tsaro don sanar da su cewa akwai mutane a cikin jirgin da ke cikin damuwa. Nan take dai ba a bayyana wanda ya yi kiran wayar ba. Jami'ai sun gano gawarwakin da mutane 13 a cikin wata kwantena ta jigilar kaya a lokacin da suka tsayar da jirgin a ƙaramar hukumar Uvalde da ke jihar Texas kusa da garin Nipa. Akalla mutane biyar daga cikin mutanen na cikin mawuyacin hali. Dukkan mutanen da yawa daga cikinsu suna fama da kishin ruwa, inda aka yi zaton bakin haure ne. Yanzu haka ana gudanar da bincike. Jami'an agajin gaggawa a jihar Mississippi da ke Amurka sun ce mutane 23 ne suka mutu sakamakon wata mahaukaciyar guguwa da ta afka wa jihar da daren ranar Juma'a, inda ta lalata gine-gine tare da kakkaɓe turakun wutar lantarki bayan da wani mummunan yanayin kankara masu girma suka ruka zubowa a mafi akasarin jihohin kudancin yankin. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Mississippi ta tabbatar da mutuwar mutane 23 da sanyin safiyar jiya Asabar, yayin da wasu da dama suka jikkata da kuma ɓacewar wasu mutane huɗu a faɗin jihar. Hukumar ta faɗa a cikin wani saƙon Twitter da ta wallafa a shafinta cewa an tura tawagogin bincike da ceto daga hukumomin yankin da na jihohi da dama tare da jami'an tsaro don taimaka waɗanda guguwar ta ritsa da su. Ƙauyukan garuruwan Silver City da Rolling Fork sun ba da rahoton ɓarnar sosai yayin da guguwar ta mamaye arewa maso gabas da gudun kilomita 70 cikin sa'a guda ba tare da yin rauni ba. Wani mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya faɗa jiya Asabar cewa gwamnati na sanar da rahotannin wasu 'yan ƙasar Amurka biyu da suka bata a ƙasar Haiti bayan da kafafen yada labarai suka ce an yi garkuwa da wasu ma'aurata 'yan jihar Florida.